Cikin wata murya mai cike da rauni da kuma ɗimuwa ya ce, "Sukainat, ke ce ko kuma gizau idanuwana ke min kamar yadda ya saba min a koda yaushe?" Shiru na yi ban amsa masa ba, sai bin sa da nake da idanuwa ina ji tamkar mafarki nake ji. Jin bata amsa ba ne ya sa shi ya mutsutsuga idanuwansa tare da marin kansa ganin ko ba itan bace. Still ita ya gani tana tsaye kamar mutum mutumi, ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi. Zubewa ya a ƙasa tare da yin sujudu shukur yayin da tsananin farin ciki da al'ajabi ya mamaye masa zuciya. Wani irin rawa jikina ke yi tamkar mazari yayin da hawaye suka shiga wanke min fuska cike da tsananin tashin hankali da ɗimuwa. Idanu ya zuba min tare da nufo kaina yana jifana da wani irin kallo da na kasa gane na menene. Bayan na fara ja ina girgiza kaina yayin da hawaye da yake bi ɗaya da yake bin fuskata. Bina ya fara har na isa jikin bango, matsowa kusa da ni yayi sosai har muna shaƙar numfashin juna. Hannu ya sanya ya shafa fuskata zuwa wuyana don sake tabbatarwa da kansa. Wani irin ƙamewa na yi domin tamkar sukan garwashin wuta haka nake jin hannunsa na yawo a fuskata zuwa wuyana. Wani irin runguma ya min tamkar zai maida ni cikinsa. Sai shinshina min jiki yake yana wani hawaye. Banda hawaye babu abin da nake, na kasa taɓuka komai. Ganin yana neman wuce gona da iri ne ya sanya ni aro jarumta tare da ture sa daga jikina. Cikin muryar kuka nace, "Ka sake ni." Iya abin da na iya faɗa kenan, kuka ya ci ƙarfina. Zamewa ya yi tare da zuba gwiwoyinsa a ƙasa ya riƙo tafin hannuna. Cikin rawar murya ya ce, "Ki dubi girman Allah mai Kainat, ki yafe min laifina a gare ki. Haƙiƙa na san ni mai laifi ne a wajenki wanda baki bai isa ya furta ba, amma na tuba, ba zan sake ba. Ki gafarce ni ki kuma ji ƙaina, ki dawo gare ni. Na yi alƙawarin zama da ke cikin kowane hali. Na yi alƙawarin zan kula da ke, ba zan sake cutar da ke ba. Na yi alƙawarin zame miki garkuwa a cikin rayuwarki. Ke kaɗai ce muradin raina, ke ce abin alfahari na." Ya numfasa tare da faɗin, "Dan Allah ki yarda da ni, ki bani dama in gyara kuskure na." Da ƙarfin gaske na ture sa daga jikina tare da zubewa akan gwiwoyina na zamto muna fuskantar juna. Cikin gunjin kuka na ce, "A'a, ba zan taɓa yarda da kai ba ya Ahmad, na tsane ka, na tsani ganin ka, bana fatan sake ganin wannan fuskar taka a rayuwata. Kai mugu ne kuma azzalumi ne, ka cutar da rayuwata, ka wulaƙanta ni, ba zan taɓa yarda da kai ba." Na ƙarashe ina mai kifa kaina a ƙasa yayin da kuka ya ci ƙarfina har numfashina na sarƙewa. Duk abin da ya min a baya ne suka shiga dawo mini. Haƙiƙa ya fama min ciwon da ya shafe wata da watanni masu yawa a cikin zuciyata. Hannu Hajiya Bilki ta sanya ta share hawayen fuskata cike da matsanancin tausayin su. Haƙiƙa sun bata tausayi matuƙa. Ajiye Mahalik ta yi tare da ƙarasawa ta dafa kafaɗar Ahmad da ke kuka kamar yaro. Cikin sauri Ahmad ya juyo tare da riƙe hannunta, cikin wata raunaniyar murya ya ce, "Dan girman Allah mamma, ki taimake ni, ki taya ni bawa Sukainat haƙuri ta yafe mini laifina. Wallahi na tuba, na gane kuskure na, ba zan sake cutar da ita ba. Insha Allahu zan riƙe ta da amana, ba zan taɓa cutar da ita ba." Ya ƙarashe yana mai ci gaba da kuka tamkar ƙaramin yaro wanda ya rasa mahaifiyarsa. Ganin yanayin da yake ciki ne ya sa ya yi masifar ɗaga wa Hajiya Bilki hankali. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah Ahmad, ka bar wannan kukan, ka nutsu mu yi magana ta fahimta," ta faɗa cikin lallashi. Kai ya girgiza cikin raunin murya da damuwa ya ce, "Ba zan taɓa samun nutsuwa ba mamma har sai Sukainat ta yafe min. Don Allah ki taya ni roƙonta ta yafe min idan har kina so na samu nutsuwa kamar yadda kika faɗa." Da sauri Hajiya Bilki ta matso kusa da ni tare da faɗin, "Autana, don Allah ki." Miƙewa na cikin sauri tare da faɗin, "Don Allah mama, kada ki ce na yafe masa domin bana son ki tambaye ni abu in kasa yi miki. Sannan ba zan taɓa yafe wa ya Ahmad zaluncin da ya min ba." Na ƙarashe cikin gunjin kuka. Cikin wani irin sauri na juya da niyyar barin wajen, shi ma a zabure miƙe ya bi bayana, taku biyu ya damƙo min hannuna. Bai jira komai ba ya janyo ni zuwa jikinsa. Wani irin runguma ya min tamkar zai ɓalla min ƙirji. Nishi nake cikin azaba tare da ƙoƙarin raba jikina da nasu, amma abin ya gagara domin riƙon tsauri ya min. Hankalin Hajiya Bilki ba ƙaramin tashi yayi ba ganin irin riƙon tsaurin da ya min, duk yadda ta so ta ɓamɓare ni daga jikinsa kasawa ta. Cikin tashin hankali ta ce, "Ahmad, ka sake ta, kar ka yi mata illa. Ya haka?" Yana haki ya ce, "Mamma, gwanda ki daina wahalar da kanki domin ba zan taɓa sake ta ba har sai ta ce ta yafe min." Cikin dasasshiyar murya ta na ce, "Wallahi Ahmad, sai dai ka kashe ni amma ba zan taɓa yafe maka ba, mugu kawai." Wata razananniyar tsawa Alhaji Ali ya buga masa da gwiwa da shigowarsa kenan ya hango abin da ke faruwa, amma ko motsi Ahmad bai yi ba bare ya sake ta. Cike da ɓacin rai Alhaji Ali ya ɗaga hannunsa ya bashi lafiyayyen mari. Cikin huci ya ce, "Ba za ka sake ta ba Ahmad?" Rinannun idanuwansa ya ɗago tare da sauke su akan baffan nasa da ke jifansa da mugun kallo. Cike da zub da hawaye ya ce, "Ba zan sake ta ba baffa har sai ta yafe min ta kuma yi min alƙawarin komawa cikin gidana mu reni 'ya'yanmu." Wani irin kishi ne ya tokarewa Mu'azzar maƙoshi. Tabbas ba don Ahmad ya ci matsayin wa a gare sa ba da ya nuna masa kuskurensa akan riƙon tsaurin da ya yi wa Habibatinsa. Rintsa idanuwansa ya domin baya zaton zai iya ci gaba da kallon ta tana wahala. Ba tare da ya kai mata ɗauki ba, zama yana huci. Cikin sauri ya sake ta yana wani irin jan zuciya sakamakon marin da Alhaji Ali ya sake kwaɗa masa, wanda sai da baki ɗaya ilahirin falon ya amsa ƙaran marin. Zubewa na a ƙasa ina mai da numfashi cike da azaba. A fusace Alhaji ya nuna masa hanyar fita tare da faɗin, "Get out of my house." Sakare wanda bai san abin da yake ba. Ƙin fita Ahmad ya sai ma durƙushewa da ya a ƙasa tare da rarrafowa ya riƙe ƙafar Alhaji Ali. Cikin raunin murya ya ce, "Don Allah Baffa, ka yi haƙuri ka ba ni matata da ‘'ya'yana mu tafi, wallahi na tuba na kuma gane kuskure na." Ya ƙara shi yana mai fashewa da kuka tamkar ƙaramin yaro. Rintsa idanuwa Alhaji Ali ya yi cike da tausayinsa, sai dai baya tunanin zai iya tilastawa Sukainat ta yafe masa a yanzu, domin duk abin da ya faru da shi shi ya jawo kansa. Sannan a yanzu tana cikin ruɗu, dole ya bar ta ta dawo cikin nutsuwarta. Cikin ɗaure fuska ya ce, "A'a Baffa, babu inda zan je har sai ta yafe min." Mu'azzam da ke zaune ji yayi ransa yayi masifar ɓaci da abin da Ahmad ɗin ke yi. A fusace ya ƙaraso wajen tare da janyo hannuna, wanda har zuwa lokacin ban daina kuka ba. Ya nufi stairs da ni. Miƙewa Ahmad ya yi cikin sauri da niyyar bin bayan mu. Alhaji Ali ya riƙo hannunsa tare da faɗin, "Wai shin Ahmad, ba za ka nutsu ba ne?" "Baffa, nutsuwa ta ɗaya ne, ku dawo min da matata," ya faɗa cikin kuka. Cike da takaici Alhaji Ali ya ce, Matarka na gida, sai kuma wacce kake shirin shiga jibi, idan haka kar ka ƙara kiran Sukainat da matarka." Cikin sauri ya tari numfashinsa tare da faɗin, "Wallahi in dai har za ta dawo mun da Sukainat zan sake ta, ita kuma waccan na fasa aurenta," ya faɗa kamar wani zautacce. Ganin kamar ba a hayyacinsa yake ba, Alhaji Ali ya sa ya shigar da shi. Ya shiga yi masa nasiha tare da nusar da shi muhimmancin haƙuri. Da ƙyar ya iya shawo kansa ya tafi gida, sai dai duk yanda ya so ya haɗa sa da Iliya direba ya kai sa, ƙi yayi gudun kar ya je ya yi hatsari don ya lura baya cikin nutsuwarsa. Ficewa yana layi, da kallo suka bi sa bayansa cike da matsanancin tausayinsa. Hajiya Bilkisu ta yi matsar ƙwalla tausayinsa sai take cewa. Muna shiga ɗaki Mu'azzar ya rungume ni a ƙirjinsa ya shiga bubbuga bayana cike da lallashi ya ce, "Please Habibati, kukan ya isa haka, don Allah ki nutsu, kar ki ji wa kanki wani ciwon." Kasa tsaida da hawaye na na yi, wani irin abu ne mai shegen nauyi da ya tokare min maƙoshi. Zaunar da ni yayi kana ya buɗe firij mai sanyi ya ɗauko min ruwa mai sanyi kaɗan na sha, sannan ya karɓa ya mayar da sauran. Kwantar da ni yayi tare da sanya bakinsa a kunne na ya shiga faɗa min kalaman soyayya masu ratsa jiki da kwantar da hankali. Sai dai duk abin da yake faɗa ba sa tasiri a gare ni domin tunanina da nutsuwata yana wajen na daban. Da ƙyar bacci ɓarawo ya ɗauke ni cike da tashin hankali. A ɓangaren Ahmad kuwa, yana fita ya nemi waje a gefen gidan yayi fakin domin ganin yake yana barin wajen za ta fita ta gudu, yanda ya ga dare haka ya ga rana ba tare da ya runtsa ba. Washe gari da safe bayan na tashi na kasa na sauka ƙasa na yi. Ina ƙoƙarin kiran Hajiya Bilki a waya suka shigo. Ganinta da Alhaji Ali ne ya sanya ni saurin durƙusawa a ƙasa tare da gaishe su cike da ladabi. Amsawa suka yi suna mai jin tausayin ganin yadda lokaci ɗaya na zabge. Shiru ne ya biyo baya bayan gaishe su. Yatsun hannu na shiga wasa da su. A nutse Alhaji Ali ya kira sunana. Amsawa ne ba tare da na ɗago ba. Cike da dattako ya ce, "Da farko ina mai baki haƙuri a bisa abin da ya faru tsakaninki da Ahmad. Wallahi ko da wasa ban san zai zo gidan nan ba bare har ya san kina nan." Ya numfasa tare da faɗin, "Ina mai roƙon alfarma a wajenki, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe wa Ahmad laifinsa ko zai samu nutsuwa. Ba wai ina nufin ki koma gidansa ba ne, a'a. Ina nufin ki yafe masa zaluncin da ya miki ko zai ga sauƙi a cikin rayuwarsa. Jiya a ƙofar gidan nan Ahmad ya kwana, duk yanda aka yi da shi ya ƙi tafiya, ya ce har sai kin yafe masa. Sannan a matsayina na mahaifinki ina mai roƙon Ahmad da ki bashi izinin ganin ƴaƴansa, ina fatan ban takura miki ba." Ya ƙarashe a sanyaye. Zazzafar ajiyar zuciya na sauke ina mai jin raɗaɗi a ƙasar raina, tabbas ba don girma da kimar Baffa ba wanda bayan mahaifana bani da wani tamkarsa, da babu dalilin da zai sanya na yafe wa Ahmad a bisa azabtar da ni da yayi, amma girma da kimarsa sun wuce su nemi abu a wajena na ƙi musu muddin bai saɓa wa shari'a ba. Cikin sanyin murya Hajiya Bilki ta shafa kaina tare da faɗin, "Baki ce komai ba autana." Cike da ƙoƙarin danne damuwata na ce, "Mamma, Baffa, kun fi ƙarfin komai a gare ni, ina roƙon Allah ya hana ni abin da za ku nema in kasa yi muku shi a rayuwata." Na numfasa tare da faɗin, "Na yafe masa, Ubangiji Allah ya yafe mana baki ɗaya." Amin summa amin suka amsa, sai kuma Hajiya Bilki ta kalle ni tare da faɗin, "Saura nawa buƙatar autana, ina fatan ba zan takura miki ba." Cikin rawar murya na ce, "Mamma, ki faɗi buƙatar ki, insha Allah zan miki, ko da ku hakan na nufin gushewar farin ciki na ne." Cike da tausayi na suka shiga sanya min albarka. Da sauri na ɗago kana jin tana cewa, "Ki sauka ƙasa ki same sa ki furta masa kalmar tafiya ko da zai bar kalmar yafiya ko da zai bar mu mu huta." Ƙoƙarin hana hawayen da ke zubo min na yi, amma abin ya faskara sai da suka yi nasarar zuba. "Subhanallahi, ya isa haka," suka faɗi haka cike da damuwa.
To in ba kya son zuwa bari shi ya shigo. Suna gama faɗin haka suka fice. Suna fita na kife kaina a jikin gadon na fashe da wani irin kuka mai ratsa zuciyar duk wani mai imani da tausayi. A hankali ya turo ƙofar ya shiga tare da mayarwa ya rufe. Jingina bayansa ya a jikin ƙofar ya tsura mata idanuwa yana mai jin kukanta har ƙasan ransa. Cikin wani irin yanayi ya fara takawa har ya isa kanta. Jin tsayuwar motarsu ya sanya Mamma ficewa cike da farin ciki ta nufi compound ɗin tare da rungume jikokinta cike da kewansu. Huwailat da ke gefen Ma'azzar ta tura baki cike da shagwaɓa ta ce, "Wato Mamma kin manta da mu ko? Ta jikokinki kike." Da sauri ta sake ta su tana cewa, "Wanne in manta da gimbiyata?" Ta faɗa tana mai rungume ta. Cike da farin ciki Huwailat ta ce, "Na yi kewarki Mamma." Shafa kanta Hajiya Balki ta ce, "Ni ma na yi kewarki gimbiyata." Cikin dariyar shaƙiyanci Ma'azzar ya ce, "Mamma, babban yaya ya yi fushi domin ya ce kin fi damuwa da su a kansa." Hannu ta buɗe mai tare da faɗin, "Zo nan babban tsuntsu akan rama, wato kishi kake da su ko?" Dariya Muzaffar yayi ya ce, "Ai dole in yi kishi Mamma don Allah don na yi kewarki." Cikin sauri nake haɗa musu komai a dining. Inna Lami na gefe tana kallo na don Muhbin sun tisa ni a gaba da rigima, shi yasa na ba da su ni kuma na riƙe aikin. Baki ɗaya suka ɗungumo falon, kowanne fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna cikin farin ciki. Zama suka yi a kujerar falon suna hira cike da ƙaunar junansu. A hankali na shigo kusa da Mamma na zauna cike da ladabi na yi musu barka da zuwa tare da gaishe su. Fuska a sake suka amsa min. Kallon Hajiya Bilki Huwaila ta ce, "Mamma, ina kika samu wannan fine girl ɗin?" Murmushi Hajiya Bilki ta ce, "Autata ce." Sukainat ce ta dawo kusa da Unaisat ce ta dawo kusa da Sukainat. Hannunta ta riƙe cike da wayo ta ce, "Mommy, ina son ta, tana da kyau." Su ma sauran tasowa suka yi suka ce, "Mu ma muna son ki anty." Murmushi ne tare da janyo su jikina na ce, "Ni ma ina ƙaunar ku." Daga ɗaga su na yi na riƙe hannunsu tare da faɗin, "Mamma, food is ready." Kallon su ta yi ta ce, "Oya ku je ku yi wanka sai ku zo ku yi dinner." Miƙewa Muzaffar ya yi, Huwailat na biye da shi. Unaisat kuwa maƙale min suka yi, hakan yasa na ja su sashe na. Yaran sai surutu suke zuwa min, gashi ba su fiye jin Hausa sosai ba. Murmushi kawai nake musu in na gama yi musu wanka. Na ga kayansu akan bed ɗina da alama Mamma ce ta kawo min duka. Na yi na ɗauka na yi na shirya su kana muka fito falo. Zaune muka same su baki ɗaya sun halarta a falon har Alhaji Ali, da alama mu kaɗai ake jira. Cike da ladabi na tsuguna tare da gaishe da Alhaji Ali, fuska a sake ya amsa min tare da tambaya ta ya makaranta. Alhamdulillah na amsa kana na zauna kusa da Mu'azzar, kasancewar kujerar kusa da shi ne kaɗai ya rage. A nutse muke cin abincin mu, duk ɗago kan da zan yi sai mun haɗa ido da Mu'azzar. Tura baki ne cikin ƙasa da murya yadda ba wanda zai ji me nake faɗa. Na ce, "Ka daina kallo na, kada ka sa ni in ƙware." Shi ma cikin ƙasa da murya ya ce, "In kika ƙware sai in tsotse miki baki." Murguɗa masa baki ne na ce, "In ka fasa." Ido ya zare ya ce, "Ni kika murguɗa wa baki?" Zilla ne tare da ƙwalla ƙaramin ƙara sakamakon damƙe min ƙuguna da yayi. Cikin sauri suka zuba min idanuwa tare da faɗin, "Me ya same ki?" Kunya ce ta kama ni, sam ban yi zaton za su ji ba. Cikin tura baki na ce, "Ba komai." "Kin tabbata?" cewar Alhaji Ali. Kai na gyaɗa ba tare da na ce masa komai ba. Murmushi Huwaila ta yi domin duk abin da suke akan idanuwanta. Sosai suka burge ta domin sun yi matuƙar dacewa da juna. Bayan mun gama dinner zama muka yi a falo muka yi ta hira sai wajen ƙarfe 10:30 muka yi sallama da juna. Dan sosai nake na sake da Anty Huwaila domin irin wayayyun matan nan ne. Unaisat kuwa maƙale min tayi wai sai ta kwana a gurina. Washe gari kasancewar Monday ne, da wuri na tashi na haɗa mana breakfast kana na yi wanka na shirya cikin Dubai abaya fari sol na sanya maroon ɗin hijab. Har na gama shirina ba su fito ba. Ina ƙoƙarin fita Mu'azzam ya turo ƙofar shi ma cikin shirin tafiya aiki. Ba ƙaramin kyau ya yi ba. Kusa da ni ya matso tare da rungume ni a ƙirjinsa yana mai sakar min da ƙayataccen murmushinsa tare da narkar da munafukan idanuwansa a cikin nawa. Ɓata fuska na yi ina janye jikina daga nasa cike da takaicin abin da yake min. Ba tare da na kalli inda yake ba na sa kai na fice, cikin sauri ya biyo bayana. Hannuna ya riƙe tare da manna ni a jikin bango. Baki ya sanya ya shiga shinshina wuyana yana hura min iskar bakinsa a kunne na. Yar tsikar jikina ya tashi, cikin rawar murya nace, "Don Allah ka bari, ka ga fa mu kaɗai ne a gidan ba." Cikin sauke numfashi ya ce, "Ai na fi so a gan mu a haka, kin ga sai a san aure muke so." Ya faɗa yana manna bakinsa a saman nawa. Jarumta na aro na ture su daga jikina kana na sauka da gudu. Ɗakin Mamma na shiga, karo muka ci da ita tana shirin fitowa. Kallon tuhuma ta bini da shi ganin yadda nake sauke numfashi.
Lafiya kike kuwa? Ta tambaye ni cike da kulawa. Murmushi da bai wuce saman leɓɓana ba na ce, babu komai mamma, kawai dai sauri nake yi. Kai ta gyaɗa ta ce, yau da wuri zaki tafi? Eh, daman Ummi ce ta ce na tambaye ki sai na kai mata su Malik su yini. Murmushi ta ce, to ki gaishe min da su, zan yi kewar su, please kar su daɗe in sun je. Insha Allah ba za su daɗe ba, su ma za su yi kewarki. Sallama na yi mata na wuce, ita kuma ta nufi kicin ɗinta. Direct ɗakin Inna Lami na shiga muka gaisa, kana na sanar mata da zan ɗauki su Malik. Cike da shaƙuwa ta ce, gaskiya zan yi kewarsu, don Allah kar su daɗe. Ina dariya na ce, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ba za su daɗe ba. Ɗaukar Malik ta yi, ni kuma na ɗauki Muhbin har muka fita compound ɗin, tana yi min maganar kada su daɗe don ba ƙaramin shaƙuwa ta yi da su ba. Murmushi na yi ina jin ƙaunar matar har cikin raina saboda yadda take kulawa da su tamkar ita ta haife su. Iliya na ganin mu ya taso da sauri, shiga motar muka ya ja har sai da muka fita. Inna Lami ta koma ciki jiki a sanyaye. Cikin sauri Ma'azzar ya fito daga wajen Hajiya Bilki, ga mamakinsa sai ya ga bata nan, takaici ne ya kama sa na ƙin jiransa da ta yi. Rai a ɓace ya shiga motarsa ya bar cikin.